الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، يوم السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ja lokacinmu, ya ara mana, ya ba mu dama da faraga, gashi mun zauna rana ta huɗu ga wannan wata mai albarka na Ramadan, inda karatunmu kuma falalar wannan wata mai albarka shine watan Ramadan, wanda wannan yini ya yi daidai da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1446. Wannan wata mai albarka na Ramadanu yana da fada'il, yana da fada'il, yana da maziyya wa'inda a gudan tari sun wuce ƙyargawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masahabbai cewa salloli guda biyar, abin da ke tsakaninsu abin karkarewa ne, azahar zuwa la'asar, magriba zuwa isha da sauransu. Haka juma'a zuwa juma'a an karkare abubuwan da suka gudana tsakaninsu. Haka ramadanu zuwa ramadanu, wanda duk Allah ya gwada mu tsayawa wannan wata mai albarka na ramadanu, duk abubuwan da ke gabata tsakani ne da zati tsakanin wancan ramadanu na bara zuwa na bana, Allah tabaraka wa ta'ala ya karkare masa shi, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yana nuna mana ashe muhimmancin wannan watan ba ɗan ƙarami ba ne. Imamu Muslim ya rawaici wannan cewa an karkare ma abin da ya gudana tsakaninsu, musamman mutum ya nisanci abubuwa na kaba'ira. Annabi ya ce duk wanda ya imani ya yi azumin Ramadanu yana mai imani da Allah, yana mai neman sakamako a gurin Allah, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Wanda wannan shi ko hadisi na wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaci wannan hadisi. Muna fatar Allah tabaraka wa ta'ala ya muna muwafaqa alfarma shugaba sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.